Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na wannan lokaci akan batun da muke tafa da shi akan rikicin wato makiyaya da kuma manoma. Wanda babu shakka wannan rikici tsakanin wato makiyaya da manoma, makiyaya da wato manoma a wato kafatanin wato wasu jihohin Najeriya, amma a wannan lokaci a jihar wato Benue Najeriya wato wannan rikici ke ƙara kamari. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu. Rikici wato tsakanin wato makiyaya da wato manoma ya haddasa wato asarar rayukan mutane wato 56 a cikin wato mako guda wato a jihar Benue ta wato tsakiyar Najeriya. Ko da yake wato alƙaluman da wato mahukuntan jihar suka fitar a jiya gabanin wato ziyarar da tawagar wato gwamnan zuwa wato yankin, ya ce wato mutane 17 ne kaɗai suka mutu a hare-haren wato da ɓangarorin biyu suka kaiwa wato junansu. A cewar wato hukumomin wato jihar, galibin wato manoman kan fuskanci wato makamantan wato hare-hare daga wato takwarorinsu wato makiyaya, wanda wato a lokuta wato da dama kan wato haddasa wato asarar wato rayuka. Wanda babu shakka a wannan 'yan kwanaki wato rikici na wato barkewa tsakanin wato makiyayan da kuma manoma, wanda hakan ke jawo wato asarar rayuka wato bila adadin, wanda yanzu haka wato hukumomi na tashi tsaye ganin wato wannan rikici ya wato daina wato faruwa tsakanin wato makiyayan da kuma wato manoma. Sai dai wato mataimakin wato gwamnan na Benue kan wato lamuran yada labarai, Solomon wato Lobi, ya wato shaidawa wato kamfanin wato dillancin labarai na wato IP wato cewa bayan wato ziyartar da suka gano wato cewa adadin wato ya wuce wato 17 da wato suka sanar da tun da fari. Ta yadda a yanzu haka wato akalla wato gawarwaki wato mutane akalla wato 56 ne a yanzu haka wato da dama kuma suka jikkata a yanzu haka a wannan rikici tsakanin wato manoma da kuma makiyayan. Sai dai wato rikici tsakanin wato makiyaya da kuma wato manoma ba sabon abu bane wato a jihar Benue Najeriya, wanda wato a wasu lokutan da dama ke wato haddasa wato asarar wato ɗumbin rayuka tare da wato jiwa a wato wasu lokutan zuwa wato rikici mai alaƙa da wato ƙabilanci ko kuma wato addini. Sai dai wato gwamnan jihar Benue ya ɗora wato alhakin hare-haren wato makon da muke wato bankwana da shi kan wato tsagerin wato 'yan bindigan da suka fito daga wato wasu ƙananan hukumomin wato ƙasar kamar wato Ogun da kuma wato Logo, wanda babu shakka wannan gwamna tabbatar da cewa kuma wato gwamnatinsa za ta iya bakin ƙoƙarinta ganin wato wannan a rikici tsakanin wato makiyayan da kuma wato manoma ya daina faruwa. Lura da yadda wato kaso mai yawa daga wato makiyayin ke matsayin wato ƙabilar Fulani Musulmi, a gefe guda wato ƙabilar wato manoma ke matsayin wato Kirista. Wannan rikici wato tun fil azal wato da ajara wato kan wato gonakin shuka da na wato manoma ya sauya wato salo zuwa wato ƙabilancin addini a wato jihar ta Benue. Ko a Wato makwabciyar wato jihar wato Filato, mutane fiye da wato 100 suka wato mutu a wani hari na 'yan bindiga da ba a kai wato gano wato suwaye ba, a rikicin shi ma wato mai alaƙa da wato ƙabilanci kuma addini. To ma sauraro, ƙarshen labaran da muka kawo kenan a cikin wato labaran namu na wannan lokaci. Amma kada ka manta, idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan wannan bidiyo namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.